Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Sabon tsarin bada rance na kasuwanci na Babban Bankin Najeriya da ya fitar mai suna TAIS. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Babban Bankin Najeriya ya fitar da sabon tsarin kasuwancin manyan makarantu mai suna a turance Tertiary Institution Entrepreneurship Scheme, TAIS, don magance matsalar rashin aikin yi. CBN sun bullo da shirin a matsayin wani mataki na magance ƙaruwar rashin aikin yi ga matasa. Manufar wannan shirin ita ce don taimakawa ɗaliban da suka kammala karatun digiri na biyu da ɗaliban kwalejojin kimiyya da jami'o'i a cikin Najeriya tare da sabbin dabarun kasuwanci da fasaha. Ayyukan da shirin zai mayar da hankali a kansu su ne kamar haka. Sun hada da agric business, ma'ana hanyar samarwa da kuma sarrafawa da kuma hanyar ajiye su. Haka zalika akwai ɓangaren fasahar bayanai, aikace-aikacen haɓaka software. Sannan akwai ɓangaren ƙirƙirar zane, wallafe-wallafe, sarrafawa da dai sauransu. Waɗanda suka cancanci neman wannan bashin su ne waɗanda suka kammala karatun kwalejojin kimiyya da fasaha na Najeriya, sun cancanci shiga ƙarƙashin wannan tsari. Abubuwan da ake buƙata ga mai neman wannan bashin ya tanada. Na farko, akwai dole ne mai nema ya zama ya kammala karatun digiri kwalejin kimiyya da fasaha na Najeriya a cikin shekaru 7 da suka gabata tare da sha'awar kasuwanci. Akwai buƙatar ingantacciyar lambar wayar hannu wanda ke da alaƙa da NIN ɗinku. Sannan akwai buƙatar BVN, NIN number, TIN number, email address, shaidar rijistar kasuwancin, ingantattun kwafin takardun wato CAC, lambar asusun bankin na kasuwanci, samun takardun shaidar digiri na farko ko HND, samun takardun shaidar bautar ƙasa, takardar halartar da kwalejin kimiyya da jami'o'i suka bayar wanda ke nuna shaidar horon kasuwanci. Matakin bada bashin ya kasu kashi biyu. Na farko, za a bada miliyan 5 abinda ya yi sama ga waɗanda suka cika wannan ɓangaren. Haka zalika mataki na biyu za a bada miliyan 25 abinda ya yi sama. Sai mu ce Allah ya bada sa'a ga mai rabo. Ku kasance da mu a wannan tasha ta danna mana alamar subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Haka zalika za mu kawo muku hanyoyin da za ku bi domin cika shi wannan tsarin dalla-dalla.